Hukumar ƙwallon ƙafa ta La Liga ta soke dokar ba da jan kati ga ɗan wasan da ya kasance ya rufe baki yayin yin magana da abokin taka leda ko kuma abokin hamayya. Dokar nan da aka kawo ta a gasar cin kofin duniya wadda ake mata laƙabi da Prestianni Rules. Hukumar ta fito da wasu sabbin dokokin da zai kasance an fara amfani da su cikin sabuwar kakar da mu shiga 2026-2027. Amma ta ce bata amince da bada jan kati ga ɗan wasa ba idan ya karya doka makamanciyar irin wannan. Zai kasance kawai an bada katin gargaɗi wa ɗan wasan da ya kasance ya rufe bakinsa yayin yin magana da abokin hamayya ko kuma abokin taka leda. Sannan kuma hukumar ta tabbatar da cewa ta fito da wasu sabbin dokokin da zai kasance an gindaya domin gudanar da alƙalanci na gaskiya da kuma samar da daidaito wajen yanke hukunci. Real Madrid tana sa ran nan kusa za a cimma yarjejeniyar aron ɗan wasa Franco Mastantuono domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. Yayin da ya kasance ɗan wasan ya amince da sharaɗin da Real Madrid ɗin ta gindaya, ba za su ba shi dama ya koma can Latin ba. Suna so ya ci gaba da taka leda a Europe domin ƙara samun gogewa da kuma sanin yadda gasar yankin Turai take gudana. Sai ya kasance ɗan wasan ya amince da rashin komawa ƙungiyar da ya baro, River Plate. Yanzu ɗan wasan ana sa ran zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina. A gabar da ya kasance lissafin albashi ne ya rage tsakanin ƙungiyoyin guda biyu wajen samun daidaiton kaso nawa za mu biya, kaso nawa za ku biya. Ɗan wasan daga ɓangaren sa tuni ya amince kuma yana ganin zai iya koma ƙungiyar Fiorentina domin ba da gudunmawa da kuma samun damar da zai nuna tasirinsa na zangon aron da ya kasance za a cimma yarjejeniya. Haka zalika, rahotanni sun fito daga wannan shahararren ɗan jaridar na Sifaniya tare da ba da tabbacin cewa Real Madrid da Jose Mourinho, sabon na kocin nasu, suna kan layi ɗaya tare da amincewa juna wajen ganin cewa sun buɗe ƙofar siyar da ɗan wasa Eduardo Camavinga da kuma Raul Asensio. In dai har ƙungiyar ta samu wani kyakkyawan tayi daga mabambantan ƙungiyoyin da za su zo nema, zai kasance sun saurari tayin a gabar da za a iya sayar da ɗan wasa Camavinga a wannan bazara da kuma ɗan wasa Raul Asensio. Kawo yanzu dai babu lissafin fara wata cinikayya akan 'yan wasan ko kuma wasu ƙungiyoyin da suka kasance a bayyane ko kuma a hukumance sun bayyana kansu suna zawarcin 'yan wasan zuwa wannan lokacin da Real Madrid ta buɗe ƙofar sayar da 'yan wasan. Amma ya ra'ayinku a teburin faɗa ra'ayinkan da zai zama abin duba makomar Eduardo Camavinga da ɗan wasa Raul Asensio? Sai dai wani rahoto ya tabbatar da cewa tuni Real Madrid sun riga sun fitar da rigarsu ta shekara ta 2027-2028, kakar wasa ta gaba mai zuwa kenan, wadda za ta kasance ɗauke da wannan ratsin launin blue zan ce, pink zan ce, ni ban iya faɗin kaloli ba, amma a comment section kuna san za ku faɗa. Kafin na rufe kundin na, bari ku ji batu. Wannan wata ƙididdiga ce wadda aka fitar tare da ba da tabbacin cewa wannan su ne 11 farkon da aka fitar mafiya yawan dribbles a gasar cin kofin Premier cikin shekaru 10. Cikin shekaru 10 za ka iya ganin wanda ya yi bankwana da Premier, amma akwai shi a nan wajen, kamar ɗan wasa Paul Pogba. Ma'ana su ne wanda suke da cikakkun dribbles kuma mafi yawa daga lissafin shekaru 10 idan ka ɗauko lissafi in sequence. Abin da zai baka mamaki shine babu wasu jigajigan 'yan wasan da kake tunani, duba da 11 farkon ta samo asali da 'yan wasan da wasu lokutan za su iya baka mamaki, wasu lokutan kuma sai kasance sun baka haushi. Dan wasa ɗaya ne na san ba za ku yi mamaki ba, Bernardo Silva, wanda zai take masa baya ka iya kasancewa Iwobi. Duk wanda ya san Iwobi, idan ya gasa cikin lissafin dribbles ba zai yi mamaki ba. Zaha ma ya shigo cikin jerin, amma abin da zai burge ka shine Ait-Nouri, sabon dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, duk da bai ɗauke su shekaru ba. Tarkowski, dan wasan baya jagora Maguire, ban yi mamaki ba. Paul Pogba lokacin sa ya nuna tasiri. Sai Wan-Bissaka, wanda ya san Wan-Bissaka a gasar cin kofin Premier ya san menene interception da tackling. Idan aka haɗa Wan-Bissaka da dribble, na san ka bashi haƙƙin sa a wannan gurbin, wannan ba zai kasance abin ja ba. Bari na kauce muku daga nan sai mu gani. Traore shine ya shigo cikin wannan lissafin, sannan sai Antonio, dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham. Mai tsaron gida ya shigo cikin wannan jerin saboda shi ma yana da adadin dribbles ɗinsa. Idan ka ɗauko combine na masu tsaron gida, zaka ga a cikin shekaru 10 ya fi kowane goalkeeper yawan dribbles wanda suka kasance successful. Kuma sai mutum ya zo yana yin ƙwallo sai a ce wai dribbles ɗin nan ma ba zai iya ba, ɗan skills ɗin nan, ɗan juggling ɗin nan ba za ka iya ba. Shi yasa wannan football academy ɗin suna duba da qualities da yawa. Za su tantance ɗan wasa, za a duba fitness ɗinsa, za a duba wasu qualities na ɗan wasa. Ba kowane ɗan wasa kawai dan kana bal ba irin su Gibson sa kawai a ce za a buɗe muku ƙofa ku shiga wannan academy. A'a, akwai tsari mai kyau wanda suke gudanarwa, wanda a bisa wannan tsarin ake tafiya domin tantance 'yan wasan da za su iya cimma mafarkin su ba mamaki zuwa manya-manyan matakan duniyar wasanni, ta yadda wata rana za mu iya ganin wani a UEFA Champions League. Da haka a je a bibiyi wannan shafin nasu da ya kasance an bibiye su, a ci gaba da kasancewa tare da su da ganin yadda suke ɗora sabbin abubuwan su. Sannan za ku ga sabbin ayyukan da za su fara zuwa tare da su da ni kuma Hausa Commentary, wanda zai kasance ya ƙayatar da ku. Mun gode da bibiyar su da kai ƙara ba mu ƙwarin. Amma kafin nan, kada ku biyo ni bashi. Ku jira ɗaukar da za ta zo nan gaba cikakkiya, bayani akan sabbin dokokin da La Liga ta kawo wanda za a fara amfani da su a kakar wasa mai zuwa. Bidiyon zai kasance mai tsayi, don haka ba zai kasance cikin labarai ba.
Zai kasance na musamman tare da bayani akan kowace doka da kuma yadda dokar za ta na yin aiki. Mun gode.